Wata sabuwa.
Tun bayan da matasan Najeriya suka ƙudiri aniyar fitowa zanga-zanga a farkon watan Agustan 2024, ake samun mabambantan ra'ayoyi daga al'umma, musamman a social media. Ɗaya daga waɗanda suke gaba-gaba wurin yaɗa manufar wannan yunkuri a TikTok, wato Danfo ne, ya fito a lokuta da dama yana caccakar abokinsa Aminu J Town kan yadda ya zama saniyar ware a wannan tafiya da shi Danfo ne ke ganin za ta iya taimakawa wajen samun sauƙi ga al'ummar Najeriya. A wani bidiyo da Danfo ne ya wallafa a TikTok, ya zargi abokin nasa Aminu J Town da cewa baya kishin mutane, kuma abin duniya na iya sanya shi canza ra'ayinsa, musamman kuɗi ko alƙawalin wata alfarma. Danfo ne ya ƙara da tabbatar da cewa batun fitowa zanga-zanga babu fashi. A cikin satin ne kuma ya fitar da wani bidiyo inda ya bayyana dalilin da wasu daga cikin malamai da 'yan social media ke fitowa suna shelanta ƙauracewarsu ga wannan tafiya. Danfo ne ya yi zargin cewa ana kiran wasunsu ana yi musu alkawarin cewa duk abin da suke so su faɗa za a yi musu idan dai za su ƙauracewa zanga-zanga. Ya bayyana cewa har shi kansa an kira shi kuma an buƙaci ya janye daga wannan tafiya. Kawai ya faɗi abin da yake so, amma a cewarsa ya yi masa shakulatin ɓangaro. A gefe ɗaya kuma, Aminu J Town a shafinsa na TikTok ya yi martani da ƙarin bayani kan dalilinsa na shelantawa da ƙauracewa wannan tafiya, inda ya ce wasu ne suka shirya da nufin cimma wasu muradunsu, domin kuwa duk wani ɗan arewa mai kishi ba zai shiga tafiyar da babu abin da ya shafi matsalarsu ba. J-Town ya ƙara da cewa a jadawalin wannan zanga-zanga babu matsalar tsaro da ita ce tafi damun mutanen arewa, don haka a ganinsa idan ɗan arewa ya shiga wannan tafiyar kamar ya yi aikin banza ne. Daga ƙarshe ya bayyana cewa ra'ayinsa ne a matsayinsa na ɗan Najeriya kuma ɗan ƙasa na gari da ya ga wata ɓaraka da ke son daƙile ta. A cewarsa akwai yiwuwar a yi amfani da yawan mutanen da suka fito wannan gangami kuma a cimma wata manufa ta daban wadda ba za ta amfani arewa da 'yan arewa ba.
Wata sabuwa.
AA Rufa'i da Umar Bush sun haɗe a fadar shugaban ƙasa inda a halin yanzu Bush ke aiki. A wani bidiyo da aka wallafa a shafin tawagar social media ta 'yan barkwancin waɗanda suka haɗe a halin yanzu don gudanar da harkar nishaɗi, an ga Bush da AA Rufa'i tare da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin matasa Yahaya Ibn Umar a wani taro da ya wakana a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock da ke Abuja. A karo na farko dai an ga 'yan barkwancin da yanzu tauraruwarsu ke haskawa kuma suke nishaɗantar da mutane, wato Umar Bush da AA Rufa'i. Duk kuwa da cewa AA Rufa'i ya ɗan ɓoye a social media kwana biyu tun bayan da 'yan uwansa suka fitar da sanarwar cewa za su ɗauki matakin shari'a kan masu kafa kamera su yi masa bidiyo. A wata hira a kwanakin baya da gidan rediyon Freedom ya yi da ɗaya daga cikin makusantan AA Rufa'i mai suna Ibrahim, ya bayyana cewa ɗan uwan nasa na karɓar magani kan larurar ƙwaƙwalwa. Daga nan ya daina fitowa a social media, sai gashi kwatsam tare da Umar Bush a Bila. Ashir Idris da aka fi sani da Mai Wushirya na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi pinin ɗin wannan bidiyo na Umar Bush da AA Rufa'i a Bila, inda yake ƙalubalantar tsarin da cewa a rasa waɗanda za su jagoranci 'yan barkwanci sai waɗannan mutane biyu masu larurar ƙwaƙwalwa. Haka dai wasu a comment section suka ci gaba da tofa nasu albarkacin baki, inda wata mai suna Sahiba Sabo TikTok ta ce gaskiya hankali bai mana rana ba tsakani da Allah. Hawan Waƙa ita ma ta ce eh wallahi ƙarshen duniya ne, ƙasar ma gaba ɗaya ta haukace. Queen Kalkal Gallery ta ce anya ni ma ba zarewa zan yi ba kuwa. Bisa alamu barkwancin mutanen biyu zai ɗauki wani sabon salo wanda zai ƙara fito da tauraron su a fili, musamman yanzu da suka haɗe wuri ɗaya.
Wata sabuwa.
A wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na TikTok, an ga G-Fresh sanye da manyan kaya a daidai lokacin da yake faɗuwa wajen miƙa gaisuwa a fadar mai martaba sarkin Kano Sanusi na biyu, inda fadawa ke ta amsa gaisuwa tare da raka shi har gaban sarki. A wani saƙon da ya wallafa a comment section, G-Fresh ɗin ya shaida wa wani mai suna "Which Country Is This" cewa mai martaba sarki yana son irin barkwancin da yake yi a social media kuma yana bibiyarsa. Haka sauran mutane suka ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, inda Diya Sidi ta ce, "Allah sa baka yi shirme ba, don zana mutum ake a fada." Shi ko Mu'azzam cewa yayi, "Shi ya sa ka sanya manyan kaya har da babban riga?" Shi ko Ahmed Fage cewa yayi, "Ina fatan dai ka san bambancin ansa gayyata da zuwa gaisuwa dai ko?" Sardauna ya ce, "Yau dai kayi kyau." Wannan bidiyo dai na zuwa kwanaki kaɗan bayan wani bidiyo da G-Fresh ya saki inda aka gan shi tare da Khadija Mai Bakin Kiss a wani bikin aure suna hotuna, yayin da shi kuma G-Fresh ɗin tare da wasu mata ke rera wata waƙar batsa wadda aka yi wa G-Fresh ɗin. Wannan dai ya janyo masa tofin allatsi ne daga wasu 'yan comment section.
Wata sabuwa.